Ai rigiman da take a APC a Kano a yau tafi na NNPP. Na san APC ciki da bai. Kai, duk kulle-kullen da aka yi a APC babu wanda ban sani ba.
Ai shi kenan.
Kai ka sani ai.
Na baya kenan Idan ka san na baya, to ai ne za
Ka san tarihi na baya. A'a, na yanzu ma dan me? Ai ina da network, ina da mutane, ina da abokanai, na san komai. Babu wanda ban yi harka da shi ba a APC, babu wanda ban yi mu'amala da shi ba a APC. Na yi aiki da Ganduje, na yi aiki da Abdullahi Abbas, abokanai na 'yan majalisu ko waɗanda dama nake ma tausaya musu sosai. Wasu ba za su ji daɗin wannan magana zan faɗa, amma gaskiya ne. Akwai yan uwana 'yan majalisu da suka faɗi zaɓe, manya-manyan 'yan majalisu, kuma fi sabilillahi sun yi aiki, sun taimaka wa mutane, amma dan rigingimun da ke APC, baƙin jinin wasu ne aka shafa musu suka faɗi zaɓe. Yanzu saboda Allah ka dubi irin su Aminu Goro Comrade, ka dubi irin su Maniru, ka dubi irin su Abdullahi Mahmud, ka dubi irin su Nasiru Ali Ahmed, ka dubi irin su Mustapha Dawaki. Yan majalisu ne wanda ke dukkan suna da tarihi. Kwankwaso ne ya kawo su, aka zo dai aka je suka koma APC da sauransu. Nan suka yi, sun yi aiki, sun yi abubuwa da dama na taimakawa mutane. Kai kana ganin me yasa suka faɗi zaɓe? Eh, akwai guguwan Kwankwasiya, akwai ta, amma kuma akwai rigingimu na APC wanda bai shafe su ba, baƙin jini kawai na wasu ya shafe su suka faɗi.
Waɗanda suke ƙoƙarin tsallake wannan, duk da cewa kana ganin akwai rigima da tafi ƙarfin ta NNPP a cikin jam'iyyar APC, an ce idan ka ga mutum ya ƙona rumbarsa, shi ya san inda toka take tsada.
Ba na gaya maka a baya cewa wayannan mutanen ba su tsallake ba tukunna, kuma in ma akwai wani babban dalili da ya sa a yau ba su fito sun ce a'a mun koma can ba, dan su kansu da an buɗe ƙofar APC, in suka kalli APC haka, ka sa APC Kano a rijiya a ce su tsaya su kalle ta, in suka ga wutan da take ci, su kansu haka ga sun dan ja ba su ce kai, bari mu sake tunani. Ai sun sani. To yanzu kai baka san abin da ke faruwa ba. Duk wannan kullen-kullen da kake gani ake ta yi, a ce a'a za a kori Ganduje a shugaban jam'iyya na ƙasa da sauransu, wallahi tallahi tana da tushe daga Kano.
Kamar yaya?
Akwai manya-manyan 'yan APC a Kano. Ina da abin da sani, na san Abuja kamar tafin hannuna, duk inda suka shiga suka yi magana na sani. Wallahi tallahi su suke kulla masa wannan abu. To ka ce wai kai kana nufin Ganduje bai sani ba? Ya musu likimo, yana kallon su, zai taho da gudumarsa, duk ya fi su sanin siyasa. Ai magana ke ƙoƙarin nuna ma cewa rigimar da take APC ta fi na NNPP. Saboda haka duk mutumin da yake cewa yanzu wai a'a ba wai tsari ne ya zo da aka ce ko yanayi mun zo mun zauna kamar yadda muka ce za mu ba kowa kowace jam'iyya dama mu zauna a ce a tattauna, watakila a ce a'a an zo an haɗe, to wannan wani abu ne daban. Amma ka ce a'a yanzu za ka fita daga NNPP ka koma APC, ai ka jefa kanka cikin wuta don rigimar da take cikin APC. Kuma su ma sun sani. Wani lokaci zaka ji manya-manyan suna wani maganganu da sauransu kamar babu, kamar ba wani rigima, ko za ga zancen neman gwamna da sauransu. Allah na tuba, ban san gaibu ba, Allah ka gafarce ni, amma je ka rubuta, Ganduje ne zai fito musu da ɗan takara. Duk da ke dai za mu kada ɗan takarar ko ya fito da shi, amma Ganduje ne zai fito da ɗan takarar gwamna a Kano, amma duk kanansu yake.
Ka ga laifinsa?
Yanzu ka ina ya zan ga laifinsa? Mutumin da ya je duk ya musu komai gaba ɗaya ya taimaka musu, aka tafi aka je, wai kai ka ɗauka Ganduje bai san abin da yake yi ba? Suka je suka haɗe da hannunsu suka ba da gudunmawa aka kada ɗansa, duk su suka ci zaɓukansu. Kai ka ɗauka mutumin bai san abin da yake yi ba? Yanzu ka dubi ma tsarin APC. Ai a APC ko kana so ko baka so, Ganduje ne APC a Kano. Sai ka ɗau Gawuna, sai kuma ka ɗau Murtala. To yanzu ka gaya mun ina Murtala yake, ina Gawunan yake? Duk wai an mai da su ba wai wasu abin da suke yi ba, ko wa'annan su ko suke da APC a Kano.
To wataƙila ka manta da mutum ɗaya Wanda kuma ana ganin yanzu karansa ya kai tsaiko a jami'ar APC nan, Sanata Barau Jibrin.
kallon su.
Ba ma wai maganar yankin da yake wakilta ba, wanda kuma kiraye-kirayen da ake na ya amsa ya zo ya fito takarar nan, ana ganin idan ya zo magana ta ƙare.
Ba da abin da zan ce akan wannan.
Dalili?
Ba da abin da zan ce.
Akwai dai magana kenan.
A ni dai ba da abin da zan ce akan wannan. In akwai wani abin da zan ce kawai shi ne a'a, shi ma abokina ne, akwai mutunta juna sosai da sauransu, shikenan. Amma ni ina gaya maka akwai rigima tana nan tana ci, tana nan tana ci, tana nan ta.
Kin san da ita?
Eh, abu ɗaya ne kawai yake haɗa kan yan APC a Kano. Wallahi tallahi kansu ba ɗaya ba ne, kansu a rarrabe yake, rigima yaƙi suke yi da junansu.
Me yake haɗa su?
Yadda ka san yaƙin Badar ko.
Ko kuma yaƙin Uhudu tsakaninsu. Abu ɗaya ne kawai: gaba da Kwankwaso da Kwankwasiya, gaba da Abba da gwamnatin Kano. Shi kenan, in ka ɗauke wannan babu wani abu. To matsalar kuma a nan shine Kwankwaso ya fi ƙarfinsu, Abba ya fi ƙarfinsu, gwamnatin Kano tana nan ɗau ta fi ƙarfinsu. Na gaya maka, wanda yake neman gwamna a ƙarƙashin APC, in ya san abin da yake yi, ya je fadar Ganduje, je zauna a tabarma ƙasa ko a kafet yana shafa masa kafafuwarsa, dan Ganduje na kallon su. Ganduje ya fi su sanin siyasar nan, ya fi su sanin abin da ke faruwa, ya fi su sanin kuma tarin munafukai ne. A yi ta faɗa da juna, a yi ta wa juna tsafe-tsafe, a yi ta jifa da sauransu. Mutane da za su zo a zauna a yi abu, a je da gaba, abu baya, a nemi gaba ɗaya a rusa su. Wasu su zo yanzu suna kulle-kulle za su ƙwace APC a Kano a hannun Ganduje, a kori Ganduje, a yi kaza ne da sauransu. A Kanan ba wai suna so su ƙwace APC a hannun ta yaya za su ƙwace APC a hannun Ganduje?
Ganin wai akwai raguwar lokaci, baka tunanin za su iya daidaitawa, tunda rigima ce cikin gida dama kuma an saba ana iya dawo kuma?
Ba za ta daidaitu ba. Ni nake ga maka dan na sani ai ban yi aiki da su ba.
Kada fa wani ya ce akwai son kai abin nan.
Na ya
ce ta haka jam'iyyar za ka daidaita ta, kana nan kana kai kawo.
Domin namu ba kiyayya.
To.
Namu siyasa ce, amma nasu wallahi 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 na rantse da Allah subhanahu wataala, rigimar da take cikin APC a Kano na kiyayya ne.
Kuma ba za ta gyaru ba.
Ba za ta gyara ba.